Gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Inda aka ce gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, kowa ya san gasa ce wacce ake fafatawa. Tuni a yammacin ranar Alhamis aka raba jadawalin jerin ƙungiyoyin da za su fafata da junansu. Tun ƙwallon kafa ta Real Madrid, Barcelona, Manchester City, Arsenal, Liverpool hamma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. A ɓangaren Real Madrid, wanda Real Madrid kowa ya san ita ce ta fi kowace ƙungiya lashe wannan gasa, yayin da ta lashe aƙalla gasar kusan su 15. Real Madrid za ta fuskanci ƙungiyoyi irin su Manchester City, Liverpool, amma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ma a nata ɓangaren, Barcelona za ta fuskanci ƙungiyoyi irin su PSG. PSG da ta lashe gasar a shekarar da ta gabata, yayin da za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Tuni dai za a fara wannan gasa ta gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a ranar 15 da 16 ga watan Satumba shekarar 2025. A fagen cinikayyar 'yan wasanni a nahiyar Turai, tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta tabbatar da ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, Xavi Simons. In ba manta ba dai, Chelsea ce ta shafe makonni tana zawarcin wannan ɗan wasan, sai dai za a iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea shiga sauri, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta biya aƙalla euro miliyan 60 akan ɗan wasan. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗan asalin ƙasar Argentina, Alejandro Garnacho. Tuni dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a yammacin jiya ta kammala cin yarjejeniya da ɗan wasan, kuma ana sa ran ɗan wasan zai saka hannu har zuwa kwantiragin shekara ta 2032. A gasar ajin Premier League ta ƙasar Ingila a wannan makon, akwai wasan da za a iya cewa shine tauraron wasa, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool mai riƙe da kambun wannan gasa za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a filin wasan ta na Anfield da misalin ƙarfe 4:30. Za a fafata wannan wasa ne a ranar Lahadi. A gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Mallorca a filin wasan ta na Santiago Bernabeu da ke birnin Madrid ta ƙasar Spaniya. Za a fafata wannan wasa ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 8:30. Barcelona za ta kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano ziyara a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30. A wani labarin kuwa, tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce ta tabbatar da sallamar mai horas da 'yan wasanta, kuma tsohon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Chelsea, Tottenham, AS Roma hamma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Jose Mourinho. Tuni dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce a safiyar ranar Juma'a ta bayyana sallamar tsohon mai horaswar nata. Ƙarshen labaran wasannin kenan. Suna na Abubakar Garu.